ya sa yakan yi wasu maganganun dace a farko, amma sakamakon wannan siyasa kuma ya zo bai hau kenan matsayinsa na malamin addini. Wannan fa su ne muke magana. Abin da karantar da mu su ɗin ne da su karantar da mu shine in kalmar gaskiya ta zo akan kowa a faɗi, ba fa akan wai ami ko talaka ake faɗa ba. Bal Annabi sallama ma karantar da mu da shi ne ka faɗi kalmar gaskiya a wajen shugaban da ake ganin abun tsoro ne, a wajen da ake ganin yana da haɗi kai. To ta yaya kuke so ganan ababe wanda har wanda ba su je makaranta ba, har 'yan dirama, har 'yan medi suka medi da abubuwan magana ta jiya da ta yau. Amma ku rufe idanu kawai don tsaragen rashin son gaskiya. Ku zo kuna cewa kawai eh ya cancanta. Wannan fa shi sauran mutanen, hatta wanda suke takara da shi ɗin, in dai ta wannan ɓangaren ne, su ma za su gaya ma kansu gaskiya, wallahi sun san fi su cancanta. Wallahi ba sai ka gaya ma kowa ba wannan. Wannan abu ne sananne, ya fi su cancanta. To amma mu addinin mu na musulunci, a lokacin da wata aba ta duniya za ta sa malami ya fara sauya akalan lahirarsa, wanda abin zai kai shi zuwa ga halaka, wala gware rasa wannan abu saboda maslahar lahirarsa ta fasta duniya. Da kyakkyawan manufa da zuciya na so su kawo sauyi da canji ma talakawansu. Wallahi wasu har kawaye sun zubar kafin su shiga. Amma bayan sun shiga suka bar kukan. Saboda za ka yi iya bakin ƙoƙarinka, amma tsarin ne ba zai baka dama ba. Hanya ɗaya kawai za ka bi ka zagaye tsarin shine ka yi shari'ar musulunci. In an zaɓe ka, ka yi shari'ar musulunci, to shine kawai zai baka dama ka zagaye tsarin. A haka ma za a yi ta kai kawo da kai. Amma in dai doron tsarin za ka bi, duk yanda kake son kawo gyara, baka isa ka kawo gyara a cikin wannan tsarin constitution na demokradiyyar abin nan secularism ba. Baka isa ba wallahi. Ba za ka iya ba. To gashi nan shi Prof kafin ya hau ne yanzu yake wasu kalamai. Akwai wata kalma daman da nake so a gurguje in ɗan shigo da ita. Ko su bayanai da ya zo yake yi ƙoƙarin ya nuna cewa za a yi adalci, sai yake nuna cewa ba bambancin addini, ba bambancin ƙabilanci, ba bambancin kaza. Kalmar da yake amfani ta kenan in ba na manta ba, ba bambanci. Wannan abun kalmar ba daidai ba ne, faɗin haka ba daidai ba ne. Wasu har sun samu dama, to a ina ne dalili, a ina ne Ƙur'ani ko hadisi ya ce daman a wajen adalci akwai bambanci tsakanin Kirista da wanda ba Kirista ba, musulmi da wanda ba musulmi ba? Ai Ƙur'ani kan dama ya bambanta maka. Ai Ƙur'ani shi daman shi da adalcin ya zo. Ƙur'ani daman dukkan sa adalci ne, amma a cikin sa ne zaka samu lakum dinukum waliya din. A cikin sa zaka samu. A cikin Ƙur'anin shi da ya zo da adalci, amma shi ya ce addinin ku ku je da addinin ku, mu mu je da addinin mu. Kuma ya tabbatar da cewa wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan fala yuqbala min. Wanda ya zo da wani addini ba na musulunci ba za a karɓa masa ba. Ta da cewa kuma shi ya ce a adalci. Don haka abin da mu muke faɗa shine a ringa gyara wasu alfaz. A wannan bigire ba cewa za a yi ba bambanci ba ta wajen adalci, a'a, a tabbatar musu akwai bambanci, tare da bambanci da ke tsakaninmu na addini da ku, amma ba shi zai hana muku adalci ba. Mutane ba su gane ba. Akwai wasu alfaz ɗin da kai a naka tunanin kana ganin wai daidai ne, ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Ka je ka duba, akwai littattafai da aka buga, almanahi al-lafziyya, almanahi al-lafziyya, bi ma'ana wasu lafuzza da aka hana a yi amfani da su. A zahiri in ka kalle su kan ba matsala ba ne, amma akwai matsala. Dole ka tabbatar da akwai bambanci, amma sai ka nuna cewa bambancin ba zai hana a yi adalci ba. Wani zai ce to ai duk abu ɗaya ne. Ya tura ka je ka koma ka ringa bincike. Abu kana juya wani abu, in dai har ka sauya wani abu, to dole ma'ana ya sauya. Gashi nan kalmomin zubin su ɗaya, adadin haruffan su ɗaya, amma daga zaran ka sauya musu mazauni, to ma'ana za ta iya sauyawa. Kuma ka tsaya kai nazarin wannan gyaran. Ba bambancin addini, a'a, akwai bambancin addini a tsakaninmu, amma bambancin addini ba zai hana mu muku adalci ba. Wasu suna ta kan surutu, me dai sa ai wannan gyara? Dole ai wannan gyara. Kuma demokaradiyyar nan da kake kallo, Abin da mu muka fi kallo ma shi Prof, wallahi gwara a ce bai zama gwamna bai je game da Allah lafiya, akan ya zama gwamna, sanadiyyar zama gwamna ya sake kuma fusata Allah, ko kuma ya je ci gaba da wasu kalamai waɗanda za su fusata Allah subhanahu wa ta'ala. Ka zo ka ba da fatawa yau, gobe ka zo ka warware. Abin da da ka yarda haram ne jiya, yau kuma ka zo ka yi shi a matsayin halal. Wannan abin da muke gudu kenan. Prof yana da dama, yana da kuɗi, yana da dukiyar da zai taimaka wa mutane ba tare da sai ya zama gwamna ba. Amma yau inda a ce Prof zai zama gwamna ya shari'ar musulunci, to nurun ne ala nurin. Amma yana tabbatar muku, in dai har Prof ya zama gwamna, ba shari'ar musulunci yace zai ba, zai yi a ƙarƙashin wannan constitution din. Wallahi muna ji masa tsoron imaninsa, wallahi al'azim, saboda a ƙarƙashin sa 'yan majalisu suke na jiha, su kuma yin dokoki ne. To da kuma zaran an samu matsala sun yi wata doka da ta ci karo ta addinin musulunci, shi fa zai sa hannu. In fa ya sa hannu ya amince mu je su yi ne, to kuma duk wanda ya hukunci ba da hukuncin da Allah ya ba, wannan azzalimi ne, fasiki ne ko kafiri ne.